To, jama'a, ga nan na zo a bishiyan kukan nan da ke haɗe da wannan dutse wanda nake zuwa na yi hira, wanda mutanen da suke wannan dutse, kamar yadda nake faɗa, jama'a ta nan wurin sun shafa sama da shekara kusan 10,000 suna zama a nan. Wani kan zo in taya su hira saboda suna jin daɗin hira na da su. Amma yau ina ba su haƙuri saboda yau ya kamata a ce na ɗan huta, na kwana a cikin gida. A da dutsen nan kuma suna jina a war haka a yanzu haka a bishiya nan, duk da dai ya ɗan yi duhu ba za ku gani ba. Ga ainihin cikin kogon nan inda nake ɗan shiga ciki. Ko da ke ba abin da na zo in gaya muku kenan ba, na zo ne in gaya musu cewa ba zan samu kwana a wannan gurin yau ba, su daɗa mun haƙuri. Yauwa, su ma sun san ina da iyali, saboda haka yau za su bani ɗan huta. Yauwa jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na dawo na ɗan ce wani abu. Well, ina son ɗan ba da wasu shawarwari ne. Well, but before then, I'd like to say I appreciate each and every one of you. And as you all know, my name is Bello Muhammad Bello, General BMB. So I want to share something with you, something that's going to benefit you and I at the same time. Kai, turancin ma na fasa shi. Bari mu koma Hausa. Yes, za mu koma Hausa. Shawari ne nake so na bayar a rayuwar nan da muke ciki. A matsayina na wanda ba wai malami ba ne ni, ba komai ba. Amma ina so mu kasance masu haƙuri da juna, masu juriya, masu haƙuri, masu dauriya, masu danna zuciyarsu yayin da zuciyarsu ya ɓaci. Kuma idan muka yi haka, kamar muna koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mahaƙurci ne shi a kowane lokaci. So, mahaƙurci kuma mawadaci ne. Shawarin shi ne, kada mu kuskura mu ce za mu dinga rama sharri da sharri. Kar mu rama butulci da butulci. Kar wani ya zage mu, mu rama. Idan ma mutum ya zage ka, to ka sake jawo shi jikinka. Idan mutum ya maka rashin kyautatawa, ka kyautata masa. Idan kai haka, kana koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai a baki ba ne, a zuciya ne. Kai koyi da shi. Saboda dukanmu matsayinmu na masallata musulmai, an gaya mana cewa inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Babu inda aka ce Allah yana tare da marasa haƙuri. An ce ma an maka abu ka rama a musulunci, amma sai aka ce maka za ka iya yin haƙuri ko ka rama. Amma sai aka ce yin haƙurin shine mafi inganci a gare ka, ka bar Allah ya yi maka faɗan. Because za ka iya zuwa ramawa, ka rama fiye da inda aka yi maka, kuma ka shiga cikin fushin Ubangiji. Wannan bai da kyau. Saboda haka mu kyautata zamantakewar mu tsakaninmu da mutane. In sun yi mana abin da ba daidai ba, in za mu iya gaya musu, mu gaya musu, in ba za mu iya ba, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Duniyar ma kanta nawa take? To, balle mu ce ba za mu yi haƙuri ba.
Wani zai ce a General BMB ke wannan maganan, Bello Atados. Eh, haka ne. Amma ai ɗan adam mai canzawa ne kowane lokaci. Ni dai yanzu I am a brand new BMB, new improved BMB. I've changed my lifestyle completely. I don't have an enemy, ban da maƙiyi. Idan kuma wani ya tunanin shi maƙiyina ne, to wallahi ni ina son shi. Idan kai mun mugun addu'a, kuma zan maka addu'a ta alkhairi, kuma in fata Allah Ubangiji ya maka. In kai mun addu'a in shiga talauci, to ni kuma zan maka addu'a Ubangiji Allah ya azurta ka. In ka mun addu'a in shiga cikin damuwa, zan maka addu'a Allah ya fidda kai daga cikin damuwa. Saboda fata na gari a kowane lokaci lamiri ne. Kuma dukan musulmi ana so ya zama cewa yana koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya winning maƙiyansa da soyayya. Baya rama mugunta da mugunta, baya rama sharri da sharri. Yana rama mugunta da alkhairi, yana rama sharri da alkhairi. Yakan kyautatawa waɗanda suke son shi da waɗanda ba sa ƙaunar shi. Kuma rayuwar duniya ma zo mu saba ne, ba mu zauna zo mu saba. Saboda haka babu komai a rayuwa. Duniyar ma nawa take fa, ku sani. Wata rana fa ana ji ana gani za a bar ta gabaki ɗayanta. Wannan haka rayuwar yake. Wannan ba wani abu ba ne, rayuwa ne, ba komai ba ne. Ko butulci mutum ya maka, to ka ci gaba da kyautata masa kuma ka ja shi jiki. In ya zage ka, ka ce Allah ya masa albarka. In ya ci mutuncinka, ka ce Allah ya ƙara masa mutunci. Idan ya ci amanarka, ka ce Allah Ubangiji ya ƙara shi kuma rufa maka asiri, ya rufa mashi asiri. Wannan shine daidai. Well, ba wai malami ba ne ni, almajiri ne mai neman ƙaruwa na ilimi. Saboda haka ba abin da zan ce sai dai in ce muku Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kuma ya taimake mu. Well, ko kallo na kai yanzu, za ga cewa General BMB Bello Atados da ka sani da ba shi ba ne yanzu. In fact, I dropped so many things. I dropped so many friends. I dropped so many companions. Ba don kuma ba, saboda I have to focus akan family na. Saboda Allah ya azurta ni da family da ya kamata na lura da su, in kuma ci gaba da samun lada, kuma in ci gaba da neman musu abin da za su ci da abin da za su yi karatu, su samu tarbiyya, su samu ilimi, su zamto waɗanda zan yi alfahari da su, kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya alfahari da su a ranar gobe. Da wannan nake cewa da ku, Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya kyautata rayuwarmu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu da sharrin kowa da komai. Amma fa mu sani, fushi ba namu ba ne yanzu. Babu abin da zai sa ni fushi da wani, babu abin da zai sa na ji haushin wani. Kai, ma za ku kwana kana zagi na, zan ce, a je ka yi haƙuri. Je ka yi haƙuri kawai. Babu komai. Ni ba zan zagi kowa ba, ba zan ci mutuncin kowa ba, ba zan cuci kowa ba, ba zan ci amanar kowa ba. Wannan shine. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Saboda haka, kwana lafiya. Ku kuma mutanen Dutsen nan, ku Yi haƙuri da Allah, yau ba zan samu dogon hiran nan ba, na gode. Ku yi haƙuri. Eh, ba zan samu dogon hira ba, na gode. Yauwa.